In gyara rayuwa.
A'a. Sadiq, ka dawo?
Baba? Eh.
Ikon Allah. Ya na ganka da kayan feshi ne, ko ka fara noma ne?
Wallahi baba, yaron nan ne ya ce wai warin kwatan nan na baya ya dame shi. To shi ne na nemo abun feshi na ɗan fesa ko za a samu sauƙi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro da tsirfar tsiya yake wallahi tallahi. A'a.
Ba komai, ai in Allah da mun kusa rabuwa da shi da lafiya.
Haka ne.
Waye ne?
Alhaji, lokaci ya yi.
Lokaci?
Komai yana tafiya daidai da muka tsara, babu wata matsala.
Kana tuntuɓar yaron nan kuwa kuma yana gaya maka halin da ake ciki?
Kwarai kuwa, akalla ina kiransa a rana kamar sau biyu zuwa sau uku. Sannan kuma ya faɗa min cewa marubucin ya saki jiki da shi yanzu, yana kula da shi yadda ya kamata, sannan har ma sun fara darasin.
Yanzu idan na ce ka rubuta min labari mai harfa 20 za ka iya?
Zan iya mana Sadiq, amma yanzu abin da nake so Sadiq, ina so ka kawo mu abinci da gaggawa Sadiq.
Abinci kuma?
Eh.
Ba ɗazun nan na kama abincin ranar ka ba?
Sadiq, wannan abincin yanzu zai faɗo min a rai muna magana nan da kai Sadiq.
Wani irin abinci ne?
Cikin biryani Sadiq nake so ka kawo min.
Me kuma cikin biryani?
La haula fi sha'atillah. Ranka daɗe bi hankali. A la. Sai kuna da yawa. Hasbunallah.
Waya a rufe mun ƙofar nan. A rufe ƙofar.
Bi hankali ranka daɗe.
Ni fa babu fa inda zan je fa. Na gidan ubana ne, ba inda zan ban zuwa ko ina.
Ya na ga gidan kaman babu alamar AC.
Ai ba mu da AC a gidan nan.
Babu AC. Ka ce rayuwar ɗana tana cikin haɗari.